Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Tarayya kashi na 6. Al'amarin ya riga ya daɗe da shigar Sultan. Yanzu ko ɗansa na cikinsa baya tunani biyu kafin ya yanke masa hukuncin kisa. Masifar ta riga ta shiga jininsa, baya ji baya gani. Rashin bin umarninsa daidai yake da fitar ranka. Cike da sanyin jiki jakadiya ta ce, "To kin ga abin da zaki duba kenan, ki yi haƙuri ki bada Rumana. Idan ta haihu sai mu tseratar da ita ta hanyar tura ta nesa inda har abada ba za ta sake kawo kanta nan ba. Shi kaɗai zai mata katanga da zamowa Minirlik a Sultana ta biyu." Shiru Sultana ta yi cike da tsananin tsoro da fargaba abin da suke shirin yi. Fitowar Rumana daga bedroom ɗinta ne sa su kallon ƙofar. Ta sunkuyar da kanta saboda fuskarta ta yi jajir don kukan da ta yi. Wani irin mugun tausayinta ya ƙara shigar Sultana, bata san lokacin da ta jawo ta jikinta ta rungume ta ba. Cikin wata irin sassanyen murya ta ce, "Asma'u ki yafe min, Rumana ke ma kar ki kullace ni." Bata ji abin da Ammi take faɗa ba saboda kukan da ta dawo da shi sabo. Dan daman neman mai rarrashinta take ko da tsuntsu ne saboda mawuyacin halin da take ciki. Jakadiya ma cikin tsananin tausayin Rumana ɗin can ƙasan makoshinta ta ce, "Ki gafarce ni Rumana, amma rayuwarki ta burkice daga lokacin da kika haifi ɗa namiji. Don haka saboda ƙaunar da nake miki, nake miki fatan samun ƴa mace, saboda ki kuɓuta daga muguwar tsinuwar da ke bin makusanta kujerar masarautar Minirlik." Sai da Ummu Rumana ta yi kuka sosai wanda haka kawai yake zuwa ta kasa tsai da shi. Sai da ta yi shi sosai kafin Sultana ta ɗago ta tare da kallon fuskarta tana mai da hawayenta. Ta kalli jakadiya tare da ɗaga mata kai a hankali. Ta saki Rumana sannan ta wuce bedroom ɗinta, tana ji a jikinta haƙƙin Rumana ba zai taɓa barinsu ba. Jiki a matuƙar sanyaye ta juya ta fice, jakadiya ta bi ta da kallon tausayi. Tana zuwa ɗakinsa ta zauna a bakin katifar tare da rabka tagumi ta faɗa tunani. Nuratu ce ta shigo ɗakin, ta yi saurin isa gurin Rumana ɗin. Kawai sai ta rungume ta tana cewa, "Rumana kar ki karaya, ki sake jajircewa, ki ci gaba da haƙuri da mamani, za ta daina wata rana, na san ko an ce ta yi ba za ta yi ba." Murmushi mai ciwo ta saki tare da kallon Nuratu ta ce, "Mamani uwata ce, ban taɓa riƙe ta a raina ba. Zuciyarki na da kyau Rumana, Allah ya barki a haka." Murmushi ta yi kawai ta ce, "Ummana, Abbana da Ammi, bayan su ke ce mutum ɗaya da na sani mai zuciya mai kyau. Don haka ke da Ammi kuma Allah ya barku a haka." Dariya suka yi suna ƙoƙarin manta damuwar abin da ya faru. A hankali Nuratu ta kalle ta ta ce, "Rumana kin tuna lokacin da muke wasan rige-rigen gudu da ruwa a kofi a ɗakin nan?" Murmushi ta yi tare da kallon Nuratu saboda wannan wasan shine abin da ba za ta taɓa manta ba a ƙuruciyarta. Shine abin da Nuratu ke tuna mata ta saka ta nishaɗi, amma yau sai ta ji jikinta ya yi sanyi, don haka ta ce, "Me yasa kika tuna wannan yanzu?" "Haka kawai na tuna, saboda ban sani ba ko ba za mu sake samun damar tunawa ba." Ƙurawa Nuratu ido ta yi, za ta yi magana aka shigo ɗakin. Kallon ƙofa suka yi, suka ga bayi kusan guda 5 a tsaye, sai ga jakadiya ta shigo. Fuskan nan tata a tamke babu alamar wasa. Ta kalli Rumana ta ɗauke kai, ta juya tana cewa, "Ku taho da ita zuwa ɗakin gyaran jiki yanzun nan." Tana faɗa ta fice saboda kar tausayin Rumana ya shige ta. Kallon juna suka yi ita da Nuratu. Irin kallon da Nuratun ke mata na tsananin tausayi yasa ta yi saurin kallon ƙofar da jakadiya ta fita, sannan ta sake kallon Nuratun, wadda tuni hawayen rabuwarsu ya gangaro mata. Matsowa suka yi suka kama hannunta, ko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi ba suka fice da ita. Komai bakinta bai da kuzarin furtawa, ko da yana da shi ɗin bai da ikon furtawa, saboda hakan na nufin ruwan sama zai wanke jininta bayan an raba jijiyoyin da suka riƙe kanta da wuyanta. Sai dai ba za ta iya hana zuciyarta kunci da raɗaɗi ba, saboda a yau ne ta tabbatar da cewa ita ɗin baiwa ce mara ‘yanci da gata. Kai tsaye ɓangaren gyara ta suka nufa, nan shakkunta da wasu wasanta ya tabbata, kenan ita ce za ta zama. Kasa ƙarasawa ta ta rufe idanuwanta da ƙarfi, hawaye na ɓalle mata. Daga nan ta kasa ɗaga ƙafafuwanta, haka suka dinga janta kamar makauniya suka shiga da ita ciki. Zaunar da ita suka yi tare da fara zame mata kayan jikinta. Har lokacin ba ta iya ɗaga koda ɗan yatsanta, bare ta ɗago fuskarta. Shigowa jakadiya ta yi kallo ɗaya ta yi mata, ta gano tsananin dukan da firgici ya yi wa zuciyarta. Ta yi saurin ɗauke kai cikin ba da umarni ta ce, "Ku shirya ta, shirin da har abada Yarima zai riƙa tuna ƙamshi da kyawunta, kuma ku kwantar da hankali ku yi shi a nutse." Ɗagowa ta a hankali ta kalli jakadiya, daidai lokacin hawayenta suka samu tsinkewa. Cikin zafi da ɗaure fuska jakadiya ta ce, "Kar ki yi mana kuka, saboda ke baiwa ce wadda ake da ikon kwana da ita a duk lokacin da ake so. Kuma ana da ikon yin yadda ake so a yi da ke, don haka ki saurara da kyau. Idan kika yi mana garaje a nan, wallahi abincin kaji za a yi da jininki." Kalaman jakadiya sun daki zuciyarta matuƙa.
Ta rufe idanu a hankali ta buɗe su jajir saboda kunci da zuciyarta take yi. Amma tabbas babu yanda za ta yi, ita baiwa ce kuma 'yar bayi kamar yadda jakadiya ta faɗa. Hannu ta sa ta share hawayenta, bata ƙara motsi ba. Don haka su kuma suka shiga fara aikinsu, ganin ta zame rigarta ta shiga cikin madara da lalle wanda aka cika da komon wanka suna ta zuba ƙamshi. Jakadiya ta juya ta koma ɓangaren da aka ware wa baiwar da aka zaɓa wanda yake a kusa da na Suhailat, sai dai bai yi girman nata ba. Duk wani abin jin daɗi na rayuwa da more rayuwa an saka saboda so ake jikinta ya riƙa murmurewa, fatarta ta samu isasshen hutu da kulawa ta yanda Yarima zai ji daɗin mu'amala da ita. Wardrobe ɗin ɗakin ɓangaren kuwa cike yake tab da wasu irin kayan bacci marasa kyawun gani ba sa ƙirguwa. Haka ma braziers masu ɗaukar hankali da panties. A ɓangaren turarurruka kuwa duk wani turare mai tsada da ƙamshi an siya. Har gaban miro bai ɗauke su ba sai da aka zuba wasu a wardrobe. Suhaila jakadiya ta tambaya irin abubuwan da Yarima ya fi so ta ɓangaren tayar masa da sha'awa zuwa ga auratayya bisa umarnin Sultan. Cike da damuwa ta zayyano wa jakadiya shine fa aka nemi turarurruka masu matuƙar tsada da kayan bacci. Sai da ta tabbatar da gyaran komai ya kammala sannan ta koma gurin da ake shirya Rumana. Ta tara sun gama shirya ta cikin wata irin doguwar riga marin kala wadda ta ji adon tsadaddun square sai rawa take yi da ƙyalli. Mayar da kallonta zuwa fuskarta ta yi. Cikin tsananin mamaki da fargabar zallan kyawun da Sultana ce kawai take gani da kwatankwacinsa, zuciyarta ta yi mugun bugawa. Cikin zuciyarta ta ce, "Ya Allah, ka bar wannan fuska mai tsananin kyawu da kwarjini ta dawwama a haka. Kar ka wanke kyawun fuskar nan da jinin bayinka." Cike da umarni ta ce, "Ku rufe ta mu tafi. Daga yau rana ba za ta ƙara taɓa fatarta ba, har sai Yarima ya gama da ita idan ta gundure shi. Haka ma daga yau idan ta fara kwana a barayar Yarima, duk bawa namiji wanda ya bari tsautsayi ya sa shi kallanta, an yi wa zakunan fita yaƙi alƙawarin namansa." San ba ta jin su saboda damuwa da ƙunci sun yi yawa a zuciyarta. Haka aka rufe ta aka kamo hannunta suka ja ta. Ɓangaren da aka ware mata nan aka kai ta, har cikin bedroom jakadiya ta kai ta ta janye lullubin tare da kallon fuskarta. Fuskar nan tata a tamke cikin kakkausar murya ta ce, "Daga yanzu kin shigo kenan, ba za ki sake fita ba sai ranar da kika haihu. Daga yanzu doka ce mai tsanani, babu wanda yake da ikon ganin ki sai Yarima kawai. Akwai komai na buƙata, kuma kullun dare zan zo na raka ki baraya Yarima har sai ranar da kika samu ciki. Don haka sai ki fara shiri daga yanzu. Zan je bayan sallar isha zan dawo na kai ki, Yarima baya jira sai dai a jira shi." Ficewa ta tabi bayanta da kallo, idanuwanta na ƙoƙarin cikowa. Kukan da take dannewa tuntuni ya kubce mata, ta zame ƙasa ta fara wani irin kuka tana shiɗewa. Kuka take yi sosai tana ƙanƙame jikinta, cike da tsoro, fargaba da baƙin cikin rayuwar da ta tsinci kanta da kuma wadda za ta fara daga yau bayan an fara kwanciya da ita duk lokacin da ake so. Tsananin kukan da ta yi sa muryar ta shaƙewa, ta share hawayenta tare da miƙewa ta nufi toilet ɗin ɗakin. Ta yi alaula da kyar ko gani ba ta yi sosai saboda yadda idon ta ya kumbura. Bayan awa 4, kasa kallon kanta ta yi ta rintsa ido, jikinta a matuƙar sanyaye saboda kayan da ke jikinta. Rigar bacci ce baƙa wadda babu wani sashe na jikinta da rigar ta suturta. Pint da bra ɗin ma da aka saka ta sakawa su ma duka baƙaƙe ne. Aka ɗaure dogon gashin ta shi ma wanda aka gyara, sannan aka mishi turare mai ƙamshi. Aka ɗaure tsakiyar shi, aka ɗora mata wata doguwar riga mai hula wadda ta rufe ko ina a jikinta. Aka rufe fuskarta da hular tare da bata wasu takalma masu laushi. Ta saka su a nutse, sannan jakadiya ta ce, "Mu tafi, Allah ya datar da ke samun ciki a daren yau." Jakadiya ce a gaba sai ita a baya, bayi kusan guda 5 suna zagaye da ita suna kama rigarta da ke jan ƙasa. Duk takunta ɗaya kamar zuciyarta za ta faɗo ne ta buga, saboda tsananin tsoro da baƙin cikin da take ciki. A karo na farko a rayuwarta za ta kwana da namiji ba mijinta ba, kuma duniya da kowa za su san ana kwana da ita har ta haihu. Tabbas da Ubangiji bai halasta a uwayen gijiyoyi bayansu ba, da a yau ta fi son a raba kanta da wuyanta, a ba dabbobi jininta da dai ta cika wannan umarnin. Amma saba musu da bijire musu tamkar bijirewa ma'aiki ne, saboda shi ne ya halasta hakan. Wani tsaro ne na musamman a ɓangaren Yarima, ga wasu irin hasken fitilu masu kyau da burgewa. Haka duk faɗin masarautar idan ka cire uban gayya Sultan. Ɓangaren Yarima ne kawai ke da falo guda 4 kafin ka kai master bedroom. Cak suka tsaya a bakin ƙofar shiga, jakadiya ta jiyo a hankali ta yi wa bayan da ke bayan su kallo ɗaya. Suka ja da baya suka tsaya tare da sun kuyar da kai. Sannan ta juya ta kalli dogarawan da ke bakin ƙofar. Cikin girmamawa suka wangale mata ƙofa ta saka ƙafa ta shiga. Wani irin numfashi Rumana ta sake, saboda kuka ma yanzu ya gudu ya barta. Zuciyarta da idanuwanta sun bushe, sauke numfashi take kawai akai-akai. Sai jikinta da yake wata irin rawa, don ko abu ba zai iya tsayawa a hannunta ba. Numfashi ta sauke a hankali, ta ɗaga ƙafarta ta shiga a hankali, sannan ta rufe idonta ta buɗe.
Domin kuwa rayuwarta ta canza daga yanzu da ta sako kafar ta falon Yarima Mahir Ibn Abdul Shams Abdallah. Har lokacin fuskarta a rufe take da hular rigar da ke jikinta. A hankali take takawa, faduwar gabanta da ruwan jikinta na tsananta, har suka isa falon ƙarshe wanda daga shi sai bedroom ɗinsa. A bakin ƙofa jakadiya ta tsaya tare da juya ta yi mata kallon mintuna 3 kafin ta zagaya bayanta a hankali. Ta saka hannu ta zare doguwar rigar mai hula, sannan ta zare ribon ɗin da aka ɗaure mata gashinta da shi, gashin ya zubo a kan kafaɗinta. Ta juya mata baya cikin sanyin murya ta ce, "Ki shiga ki kwanta akan gadon da ke ɗakin ki jira isowarsa." Shiru ta yi tare da jan numfashi a hankali ta sauke shi, saboda yanda yake barazanar barin ƙirjinta. Da kyar ta iya ɗaga ƙafafuwanta da ke rawa. Rawar da hannunta yake yasa ta kasa buɗe ƙofar bedroom ɗin. Ganin haka yasa jakadiya ta matso tare da dafa ta cikin kulawa ta ce, "Kar ki yi gaddama da ƙaddara. Ki nutsi ki bi umarni, ki biyayya, Allah ne kaɗai ya san dalilin faruwar komai." Buɗe mata ƙofar ta yi tare da juyawa saboda ba ta da ikon ganin makwancin Yarima. Karo na farko kenan da wani ya mata magana a sigar lallashi tun bayan da ta zamo zaɓaɓɓiya. A jiya zuciya ta sauke tare da saka ƙafarta cikin ɗakin, jakadiya ta jawo ƙofar ta rufe a hankali kafin ta juya ta fice da doguwar riga a hannunta. Komai na ɗakin white and golden ne. Sanyin AC da ƙamshin ɗakin da mai ɗakin tare da nata da ta shigo da shi suka taru suka sauya ɗakin yanayin ƙamshi mai daɗi. Kasancewan turarurrukan Arabian Oud aka mata amfani da su, saɓanin nasa da suke designers ne na Turawa. Da kyar ƙafafuwanta suka kai ta bakin doguwar kujerar da take ɗakin. Ta silale a ƙasa ta jingina kanta cikin kujerar tare da rufe idanuwanta. Ƙarfe 10:30 ya baro ɓangaren Sultana ya nufi nasa ɓangaren tare da dogara guda biyu suna bin bayansa. Yana isa masu tsaron ƙofar suka buɗe mishi ya shiga. Gyara tsayuwa Suhaila ta daga bakin tafkeken wundan ɗakinta, iska na ɗaga labulayen har yana taɓo fuskarta. Saboda sosai take buƙatar iska, don sanyin iskar AC ba zai mata ba, saboda ji take numfashinta kamar zai ɗauke. Gyara tsayuwarta ta yi a karo na ba adadi, tana tsananin buƙatar wanda zai bata kulawa a yanzu. Saboda wani irin kishin mijinta da take ji a cikin duk wani jini da ke yawo a jijiyoyin jikinta. Tana tsananin so da ƙaunar Mahir. Shi ma Mahir yana girmama aurensu saboda 'ya'ya da kuma zaman fahimta da suke yi. Sai dai Mahir na buƙatar macen da zai ji daɗin rayuwa da ita irin yadda yake so, wanda ba ta fatan ya samu hakan daga wata macen ba ita ba. Yanda labari ya zo mata, baiwa Rumana ce aka zaɓa. Tsoronta na ƙaruwa a duk lokacin da ta tuno kamanni da tsarin Rumana. Sai dai kuma ba ta tunanin ta fi tausayinta saboda sanin waye Mahir. Ba zai taɓa iya kwana da wata mace ba, musamman wadda ba matarsa ba. Girgiza kai tai tana mayar da dogon gashinta baya da ya barbaje. Ta zauna a bakin lafiyayyen gadonta tana cewa, "Ya Allah, ka yaye min azabar da nake ji a cikin raina." Hawayen da take dannewa tun lokacin da zancen ya zo mata suka balle. A hankali ta fara fitar da sautin kuka tana rufe fuskarta. Kallo ɗaya ya yi wa gefen da take ya shige ban ɗaki. Ya tuɓe ya shiga cikin komin wanka ya kwanta tare da rufe idanuwansa yana ƙoƙarin samun nutsuwa a zuciyarsa. Har tsawon lokaci kafin ya yi wankan ya fito ɗaure da tawul milk color. Ya nufi closet ya shirya cikin kayan bacci ya fesa turare mai sanyin ƙamshi. Ya nufi gadonsa ya kwanta hankali kwance cikin nutsuwa tare da shigewa cikin lallausan bargon shi. Ya zura hannunsa ya kashe wuta ya lumshe ido. Shi dai bai san ta ya zai saka zancen Sultan a rai ba bare ma har ya cika. Kwata-kwata shi ba mutum ne mai yawan magana ba. Dan idanuwansa da kallonsa su suke ba da magana ko umarnin abin da za a yi. Mutum ne shi da ba zai iya ɓata lokacinsa gun abin da bai shafe shi ba ko kuma wanda bai ɗauka da muhimmanci ba. Shi yasa ko kallo baiwar bata ishe shi ba, idan sun gaji da kawo ta sa daina don kansu. Ko yanzu ma ya batta ne a ringa kawo ta saboda abin da Sultan ya faɗa akan ammansa. Ba don haka baya ma za a yi ringa kwana ɗaki ɗaya da wata macen bayan ko matarsa ba sa kwana ɗaki ɗaya. Tunda ta shigo ta lafe a jikin kujerar tare da tsayar da dukan wani motsinta. Ta sunkuyar da kai numfashinta na tsananta fita. Tana raɓa kanta na sunkuyayye duk abin da zai yi tana jin shi. Jira kawai take ta ji ya tunkaro ta, amma ko kallon inda take bai yi ba har ya kwanta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, hawaye masu sanyi suka gangaro daga fararen idanunta. Bata damu da ta share ba saboda duhun da yake ɗakin. Ta kwantar da kanta akan gwiwoyinta, hawayen na ci gaba da gangarowa. Asubar farko jakadiya ta zo ta tsaya a falon ƙarshe, riƙe da doguwar rigar da za ta rufe kayan baccin da ke jikinta. Miƙewa tsaye ta yi jikinta babu ƙwari saboda kuka da rashin bacci ta nufi ƙofa. Alam ɗin da ke gefen gadonsa wanda ke tada shi sallah saboda ba a shigowa ko da falonsa na biyu bari a tada shi sallah. Hakan yasa yake da alam wanda yake tada shi sallah asuba kawai. Ringin alam ɗin yayi, ya cire hannunsa da kyar ya kunna hasken wutar cikin ɗakin. Ta yi saurin juyowa a firgice saboda ta kai tsakiyar ɗakin ta kusa isa ƙofa. Daidai shi kuma ya buɗe idanuwansa da ke cike da bacci suka sauka a kanta. Dishi-dishi yake ganinta ya lumshe idanuwansa ya sake buɗewa, ita kuma har ta yi saurin ficewa.
Tana ganin Jakadiya a tsaye, wani irin tsoro da mamaki suka kama ta, amma sai ta sunkuyar da kai. Jakadiya ta miƙa mata rigar ta sanya tare da janyo hular ta rufe fuskar ta suka fice. Kallo ɗaya Jakadiya ta yi mata ta san babu abin da ya faru tsakaninsu. Ta saki numfashi tana ci gaba da tafiya. Suna fitowa ƙofar sashen, bayan da aka bari jiya da daddare suna nan. Su suka mara mata baya suka kai ta sabon gurinta suka wuce ba tare da Jakadiya ta ce da ita ƙala ba. Zamewa ta yi ƙasa bakin gado, ta ƙurawa windo ido, ta faɗa dogon tunani, fuskar ta cike da damuwar da ta yi wa rayuwarta da baibayi. Ta ɗauki lokaci kafin ta miƙe ta shiga makeken banɗakin da ke ɗakin. Ta yi alaula, ta zame kayan jikinta tare da mayar masa abinsu cikin wardrobe, ta saka doguwar riga ta yi sallah. Ko da gari ya waye an kawo mata abinci, bata iya cin komai ba, haka ma da rana aka kawo mata, amma ko kallonsa bata yi ba. A yanzu ba ta da wani sauran buri ko mafarki, saboda yanzu ta yadda mafarki baya zama gaskiya. Ita yanzu tamkar wata dabba ce da duk yadda aka so da ita haka za a yi da ita. Ta yadda da kaddara, ta bar wa Allah lamuranta. Ba wata cikakkiyar nutsuwa ce a zuciyar Sultana ba, don har lokacin zuciyarta da gangar jikinta sun kasa nutsuwa da al'amarin tsoro da take ciki, saboda tunanin abin da zai iya juyawa nan gaba. Ko da gari ya waye Jakadiya ta sanar da ita babu abin da ya faru tsakaninsu, haka nan ta samu kanta da ajiyar zuciya. Ta yi shiru tsawon wani lokaci kafin ta kalli Jakadiya cikin wata irin murya ta ce, "Jakadiya, zan sa a cirewa Rumana mahaifa, saboda fargabata tana yawa, wanda hakan yana bani cewar za ta iya haihuwar namiji. Bana mata fatan zamowa Minirlik a Sultana, kuma kin fi kowa sanin me hakan yake nufi. Ta yi yarinta da ta riƙe wannan matsayin saboda bala'i da masifar da yake tattare da shi. Ya fi ƙarfin shekarunta, don haka abin zai fi taɓa ta." Shiru Jakadiya ta yi kafin ta gyara zama cikin son gyara zancen ta ce, "Allah ya taimake ki Sultana. Cire mata mahaifa tamkar mun ƙarasa nakasa rayuwarta ne. Ke kamar uwa ce a gare ta. Mai mata fatan samun ‘ya mace ta yanda idan ta samu ‘yantuwa mu kora ta nesa da nan, ta je ta yi aure ta fara gina sabuwar rayuwarta." A jiya zuciya Sultana ta saki tare da limshe ido. Ta dinga fatan Allah kar ya bata cikin ma kwata-kwata, ana dakatar da ita zuwa gurin shi, ita kuma za ta ‘yanta ta ta tura ta nesa da nan. Mamanu kuwa duk wani baƙin ciki da ƙuncin duniya ya taru a zuciyarta tun lokacin da aka tafi da Rumana. Ko ruwa ta kasa sawa a cikinta, ji take yi kamar zuciyarta na ci da wuta ne. Sai dai tana addu'ar ko cikin ya mace kar ta samu bare ɗa namiji. Sarauniya Adama kuwa koma ta kamar za ta mutu saboda baƙin ciki. A cikin ɗakin ta laifi ƙalilan za ka yi ta sa a raba ka da lafiyarka. Saboda ta ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wanda zai shiga tsakaninta da abin da take buri tun tana ‘yar ƙanƙanuwarta. Kamar jiya, ƙarfe 10 aka zo tafiya da ita, bayan an shirya ta a cikin rigar da gwara ta jiya da ta yau. Haka suka tafi. Yau ma a ƙofar shiga bedroom ɗinsa ta zame rigar saman da ribon ɗin gashinta. Da kanta ta buɗe ta shiga, babu kuzari ko kaɗan. Ta nufi inda ta raɓe jiya ta zauna tare da kwantar da kanta akan gwiwoyinta ta rufe idanuwanta a hankali. Kwance yake dan duk yau ko ina bai fita ba, iyakacinsa falonsa na biyu inda nan ne yake cin abinci dan nan ne dining room ɗinsa. Ko Suhailat ma sau ɗaya ta kira shi a waya tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta da kishinsa. Ta gaishe shi sannan ta haɗa shi da Sa'ama, su ma suka ɗan masa surutunsu wanda iyakacinsu su suka yi, shi dai sauraron su kawai yake. Amminsa ma yau a waya ya gaida ta, ko ina bai fita ba ya kwanciyarsa. Tun lokacin da ta shigo ya ganta ya rufe idanuwansa a hankali tare da gyara kwanciya. Sai a lokacin ta fahimci yana ɗakin saboda duhu bata lura ba. Amma ko motsawa bata yi ba. Ta yi shiru ko tunani ba ta iya yi yanzu. A haka asuba ta yi ta miƙe jikinta a matuƙar sake ta fice. A hankali kwanaki suka ja, kusan sati 2 ana kaita, amma ko kallon inda take baya yi. Abu ɗaya ne dai ya fara canzawa, shine ƙamshinta da ya kama ko ina a cikin ɗakin har zuwa toilet ɗinsa, wanda hakan ne ke sa shi ɓacin rai wani lokacin. Ita kuma yanzu ta riga ta san ba zai taɓa yin komai da ita ba, shi yasa kowane irin kaya aka bata bata damuwa take sakawa. Dai Rumana, kar dai ki saki jiki. Koya kuka ce abokan hira? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin shin masu kawo Rumana ne za su gaji ko kuma Yarima ne zai gaji. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.